Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Kuskure wanda Zulai Sabitu ta wallafa. Ofis ya baro don amsa kiran mahaifiyarsa. A falo ya tarar da ita. Bayan ya ƙara gaishe ta ne ya ce, "Mama, gani na zo," ya faɗa tare da neman waje ya zauna a kusa da ita. Kansa ta shiga shafawa ta ce, "Isa, kana ji ko?" Gyaɗa mata kai yayi alamar yana sauraron ta, sai ta ce, "Mun yi magana da maman su Iman kuma sun bani tabbacin ba su yi mata miji ba." Wani irin daɗi ne ya ziyarce shi a daidai wannan lokacin, ya rasa yadda zai misalta yadda yake ji a cikin jikinsa. Ya ce, "Da gaske mama?" "Kwarai kuwa, don har mahaifinsu ya ce daɗin ku su je sai a yi magana." Rungume mama ya yi tare da cewa, "Alhamdulillahi mama, na gode miki da wannan ƙoƙari da kika yi. Allah ya saka miki da mafificin alkhairi." "Amin Isa, amma ina so kafin su Alhaji su je, ka je gidan su Iman ku gana da juna. Idan ta amince sai su je a nemo maka aurenta, saboda ba zan so a yi abin da ba ta so ba." Sosa kai ya shiga yi, sai yanzu ne ma ya tuna da bai yi wa Iman magana ba, sai ya ce, "To mama, zan yi ƙoƙari na je gidansu sai mu ji abin da za ta ce ɗin." "Yauwa, to kafin ka je kuma zan yi wa Alhaji maganar abin da ya dace kuma zan sanar da kai." "To mama, na gode sosai." Tashi yayi ya fita don komawa ofis, duk farin ciki ya biya mamaye masa zuciya. A ofis ɗin ma kasa taɓuka komai yayi har lokacin tashi yayi. Waya ya ɗaga ya kira Haisam, bayan ya ɗaga ya ce, "Ango, ka sha ƙamshi." Ya ce, "Na'am tuzuru, ya gida?" Zaro idanu Isa yayi ya ce, "Haisam, ni fa yayan matarka ne, kenan na zama yayanka. To yaya, ina sauraron abin da zaka zo da shi." "Yauwa, to ka riga girmama ni, kaga dai yanzu ni ba abokin wasan ka ba ne," ya faɗa tare da haɗe rai tamkar wanda yake magana da iyakar gaskiyarsa. "Shikenan yaya, ba zan ƙara ba. Yauwa, kiran ka na shaida maka na samu matar aure." Zaro ido Haisam yayi ya ce, "Wace ce wannan mai sa'ar da ta yi sa'ar samun abokina mutumin kirki?" Murmushi Isa yayi ya ce, "Kar fa ka fasa min kai mutumin nan." "Ba batun fasa kai ba ne, gaskiya ce ai. To na yi wa mama magana har ta yi magana da iyayen yarinyar, amma fa ni ban je mun gana da yarinyar ba." "To me kake jira kuma? Ka yi sauri ka yunƙura ko ka bar sawun tuzurai." "To abokina, ina jin tsoro ne." Zaro ido Haisam ya yi a wannan karan ya ce, "Tabɗijan, ashe Malika ta fi ka jarumta ma kai. Ban gane me kake nufi ba, ya za ka haɗa ni da ita? Idan dai tsoro za ka tsaya ji, ina mai baka tabbacin kana kallon ruwa kwaɗo zai yi maka ƙafa." Girgiza kai Isa ya yi tare da yin ajiyar zuciya ya ce, "Ban fahimta ba abokina." "Abin nufi a nan shine idan ka yi wasa wani zai ƙwace maka ita fa." "Kai, ka bar faɗin wannan magana, idan na rasa ta ban sanya zan yi da rayuwata ba." "To tunda ka riga da ka san haka, kar ka kuskura ka bari ta kuɓuce maka. Ka ƙara bani ƙwarin gwiwa abokina." Haisam ya ce, "To ina jiran jin labari mai daɗi." Kashe wayar yayi tare da yin ɗan tagumi, yana tunanin yadda zai ɓullo wa lamarin Iman. Dan duk tsoron ta ce bai yi mata ba shine ya dabaibaye zuciyarsa. Bayan Dadi ya dawo daga ofis, Hajiya Abida ta same shi a falonsa. Bayan ta zauna ya kalle ta ya ce, "Uwar sarauniya, kamar dai akwai magana a wannan bakin ko?" Gyara zama ta yi tare da gyaɗa kai ta ce, "Eh to Alhaji, ba za a rasa ba." Hankalinsa ya maido kanta ya ce, "Ina sauraren ki, uwar sarauniya, ai ita ma sarauniya ce. To dama magana ce ta shafi Isa, to ina sauraren ki." Yauwa, dama ya ga Iman ne yar wajen Hajiya Salma da Alhaji Aliyu, to kuma shine yake so a saka manya a cikin maganar. "To ai wannan abu ne mai kyau, kuma kin ga abokinsa Haisam ya yi aure, sai dai mu yi musu fatan alkhairi. Zan je na samu Alhaji Aliyu tunda ai na ga yana cikin gari, jiya mun haɗu a wajen wani taro." "Yauwa Alhaji, gwara dai a je a yi maganar nan, ko shi ma zai samu ya yi wannan auren ko na samu sarka." "Babu matsala, zan kira shi, idan ya samu lokaci zan je mu yi maganar." Murmushi Hajiya ta yi, duk murna ta ishiranta. Iman da Antirabi ne suka shigo gidan. Antirabi duk ta bi ta gaji, ba su lura da Amra da ke zaune a falo ba. Sai Iman ta ajiye ledar maganin tare da zama kafin ta ce, "To Anti Amra, har kin zo kenan?" Wani banzan kallo Amra ta watsa wa Iman ta ce, "Da ban zo ba za ki ganni ne yan rainin hankali?" Dan murmushi Iman ta yi ta ce, "Allah ya huci zuciyar antina." Kicin ta nufa ta ɗauko drinks kafin ta zuba wa Anti Rabi a cup ta bata, ta kuma zuba wa Amra. Karɓa ta yi, sai Iman ta ce, "Ina mama? Yanzu na shigo gidan nima ba mu ma gaisa ba." Anti Rabi na gama shan juice ɗinta ta tashi za ta bar falon. Sai Iman ta ce, "Anti Rabi, kin bar maganin fa." Ya matsa fuska ta yi ta ce, "Ki shigo min da shi." Sai ta yi shigewar ta cikin ɗaki. Amra ce ta maido kallon ta kan Iman ta ce, "Iman, tabbas kin yi aikin ki da kyau kuma kin sami yardarta." Shiru Iman ta yi ta ce, "Anti, maganar me kike yi haka?" Wani banzan kallo ta yi mata ta ce, "Ban fasar rainin wayo Iman, ba ni nace ki shiga jikinta don mu samu mu cika burin mu ba?" Ta bai baki ta ce, "Anti, ki yi haƙuri, amma ni kam na zubar da makaman yaƙi na dan na lura Rabi mace ce mai kyawun zuciya. Gaskiya ba zan yi yunƙurin cutar da ita ba. Kuskuren da na aikata a baya ma ya ishe ni." "Ƙarya kike wallahi Iman, ki ce kin bar taimaka min. Anti Amra, yanzu kan ban san menene ƙudurinki akan Anti Rabi ba, amma tabbas Ba zan taimaka miki ba. Ko abubuwan da na riƙa yi wa Samha ma yanzu na yi nadama. Zan kira ta na bata haƙuri ko Allah zai dube ni ya karɓi tubana. Tashi ta yi ta bar falon sosai. Amra take kiran Iman cike da ɓacin rai a fuskarta. Iman bata ma saurare ta ba ta bar falon. A saman matattakala ta haɗu da mama, sani ta yi mata kafin ta nufi ɗakinta. Mama saukowa ta yi ta ce, "Ke ‘yar jaraba, menene matsalarki daga zuwa kin cika mana gida da masifa?" Mama, ni da Iman ne. Zama mama ta yi ta ce, "Ita kuma Iman ɗin me ta yi miki?" Tare da ita muka shirya ganin bayan Antarabu a gidan nan, amma Iman yanzu wai ita ba za ta iya cutar da Antarabu ba. Aikin banza. Ai ni yanzu ban san menene a cikin kan Iman ba, duk ta wani sauya. Mama, baki ma san ta sauya ba. Yanzun nan ta gama faɗa min za ta kira Samha ta bata haƙuri, wai abubuwan da ta yi mata ta san ta yi kuskure, yanzu so take ta gyara. Baki mama ta buɗe ta ce, "Wai ita Iman ɗin?" Daidai nan Iman ta sako ɗaukar ledar maganin Antarabi da ta mance a falon. Kwarai kuwa mama, ni na faɗi haka. Kuma wallahi tun wuri ina mai yi muku nasiha da ku bar abin da kuke yi, don wallahi mun aikata kuskure, kuma har yanzu kuna shirin ci gaba da yin kuskure. Iman, ki kiyaye ni a gidan nan, zan ci mutuncinki. Banza, shashasha mara hankali. Bata bari mama ta ƙarasa faɗanta ba ta bar falon, ɗakinta ta koma tana tunanin abin da Amra za ta shirya nan gaba. Amra, ya za mu yi da wannan matar? Dan ni wallahi na gaji da ganin ta a cikin gidan nan. Dariya Amra ta yi ta ce, "Mama, ki kwantar da hankalinki, ki bani wuƙa da nama, za ki ga abin da zan yi a gidan nan." Rungume Amra mama ta yi ta ce, "Shi yasa nake ƙara son ki Amra, Allah ya yi miki albarka. Yar albarka mai share min hawaye na." Amin mama, na gode sosai. Shiru mama ta yi ta ce, "Amra, wai ina aka kwana maganar haihuwarki ne? Maganar gaskiya, idan dai Idris baya haihuwa ki bar masa gidansa. Dama da ake yin aure ai dan a samu ƙazantar ɗaki ne." Shiru ta yi kafin ta ce, "Mama, muna kan shan magani ne, dan muna son zuwa ƙasar waje ma dan ganin ko za mu iya samun mafita akan wannan lamarin. Gaskiya ya dace ku je dan sanin abin da ake ciki. Idan ba zai iya haihuwa ba, kawai ya sake ki ki auri wani. Dan ni ina so na ga jikokina." Na ce, "Wai ni mama, ba kina da jika ba ne? Menene kuma na damuwa? A gidan uban wa nake da jika ne? Yaron wajen Samha mana." Ki can sakarya, uban wane ne zai so a ce shege mara uba ne jikansa? Ai ba dai ni ba. Kuma ma uban yaron talaka ne wanda ba shi da ko asi. To Allah ya ba mu, sai ki ji daɗin kina da jikan ko? Amin Amra, ai na matsi Iman ta yi aure ita ma ta haifo min santala santalan yara, kuma ke ma ki samu. Wai ni mama, kin san sarai ni ce bana haihuwa, to me yasa kika damu? Ƙarya ne Amra, ba zai yiwu a ce baki haihuwa ba. Sai dai ko idan Amir ɗin ne juya. Dariya Amra ta saka ta ce, "Allah ya nuna mana lokacin dan na ganki a cikin farin ciki." Amin Amra. Mama ta amsa kafin suka ci gaba da hira, sai yamma ta shirya domin tafiya gida. Tana isa gida ta kira ƙawarta a waya, bayan ta ɗaga kiran sai ta ce mata, "Ke yanzu Amra, dan kin samu lagon Amir sai kika yadda ni ko?" Dariya Amra ta yi ta ce, "Ni na isa na barki ƙawata, babu wannan maganar, abubuwa ne suka yi min yawa kwana biyu. Shikenan na karɓi uzurinki, ya gidan ya su mama?" Suna lafiya ƙalau, yanzu ma na dawo daga gidan mama. Masha Allah, hakan yayi. Gwara a riƙa zuwa ziyara. Ƙawata, wallahi matsaloli sun yi min yawa. Matsala kuma bayan Amir? Menene abin da yake damun ki Amra? Shiru ta yi kamar kar ta faɗa mata, sai kuma ta ce, "Mama ta matsa min da batun haihuwa, kuma Amir baya haihuwa. Duk ranar da ta san shine matsalar sai ta raba auren mu. Kuma wallahi Amir ne rayuwata. Duk wannan abin da na yi dan na mallake shi, yanzu ba zan yi kuskuren rasa shi ba." Ta ƙarasa maganar kamar za ta yi kuka. Sai ta ce da ita, "Kwantar da hankalinki, zan yi tunanin mafita, zan kira ki idan na samu. Na gode sosai sista." Daga haka suka yi sallama. Zama ta yi ta fara tunanin yadda za ta ɓullo wa lamarin Antarabi don ganin ta bar musu gida. Washe gari tun da safe, Amra ta tashi da shirin son ganin bayan cikin Antarabi ko don ta samar wa mama farin ciki. Wayarta ta ɗauka ta kira wata namba, bayan sun gaisa ta ce, "Kwana biyu, fatan kina lafiya." Daga can ɓangaren aka ce, "Alhamdulillah ina lafiya. Kin san abubuwa ne suka yi min yawa." Babu wani nan, ke dai kin yi min butulci kawai, kin daina kula ni dan yanzu kin zama hajiya ko? Girgiza kai ta yi kamar Amra tana kallon ta ce, "Ni na isa, ai duk wani matsayi da na samu a yanzu ke ce sanadi. Idan na yarda ke ai ban kyauta ba. Na ji dai, kar ki cika ni da daɗin baki." Ba fa daɗin baki ba ne, sai na yi zuciya na zo har gida na gaishe ki. Ranar kuwa da an yi ruwa da ƙanƙara. Dariya matar da ke ɗaya ɓangaren ta yi ta ce, "Za kuwa a yi." Ita ma Amra dariya ta yi sai ta ce, "Yauwa, ina da ‘yar matsala ne." Subhanallah, menene yake damun ki? Yi sauri ki sanar da ni ko menene, a shirye nake na saka ki a farin ciki kamar yadda kika saka ni a yanzu. Sai da Amra ta ɗan numfasa kafin ta ce, "Kina ji na ko?" Kwarai kuwa, faɗa min me yake faruwa. Ciki ne da ni kuma ina son zubar da shi. Shiru matar ta yi alamar tana tunani, sai ta ce, "Ba kya ganin bai dace ki zubar da shi ba ko da ba kya son shi? Wasu mutanen ido rufe suke neman haihuwa. Sis Amra, kar ki kashe yaron dan Allah. Idan kika Kika haife shi, na yi miki alƙawarin ko ganinsa ba za ki yi ba, zan ɗauke shi. Maganar gaskiya ni ba na so ya zo duniya, kashe shi kawai zan yi. Shikenan, wata nawa ne? Bai kai wata 3 ba. To shikenan, ki zo ki karɓi wani magani. Idan kika sha insha Allahu zai zube. Guda ɗaya za ki sha, idan kika sha biyu kina iya rasa rayuwarki. Murmushi ne kwance akan fuskar Amra ta ce, wow, wallahi ina yin ki sis. Har na ji wani sanyin daɗi a raina, dan na san ke kaɗai ce za ki iya share min hawayena. Babu damuwa, ai ana tare. Zan shigo asibitin gobe idan Allah ya kai mu. To shikenan, Allah ya nuna mana. Kashe wayar ta yi tare da tashi ta fara tiƙar rawar farin ciki da murna, burin ta zai cika. Sai ta gama rawar ta kafin ta kira mama a waya. Lafiya kuwa Amra, ya gida? Lafiya ƙalau mama. Dan Allah ina neman wata alfarma ne. Wace irin alfarma kuma Amra? Sai dai ki ce kawai a yi miki. Shiru ta yi kamar kar ta yi magana, sai kuma ta ce, mama ina son ki bani aron miliyan 1. Shiru mama ta yi kafin ta ce, Amra, miliyan 1 fa? Eh mama, su dai. Da sauri mama ta ce, ke kan me zaki da irin wannan kuɗi haka masu yawa? Dan Allah mama idan akwai kawai ki bani. Zuwa jibi zan shigo gidan zan yi miki bayani sosai yanda zaki fahimta. Da kamar ta ce ba za ta bayar ba, amma idan ta tuna Amra yar gwal ɗinta ce, sai ta ce, to shikenan zan yi miki transfer, amma dan Allah kar ki shashantar da su, dan kwana biyun nan kasuwar sai a hankali. To mama, na gode sosai. Kashe wayar ta yi tare da ƙara kishingiɗa dan ta huta. Ita kuwa mama shiru ta yi tana nazarin abin da Amra za ta yi da waɗannan maƙudan kuɗaɗen. Bayan na gama haɗa wa Farid kayansa a trolley, na rufe masa ɗakin tare da fitowa zuwa falo. Na tarar da anta a zaune. Kusa da ita na je na zauna, ta ce, yanzu kin yarda Farid ya tafi da Haidar wata ƙasar? Gyaɗa mata kai na yi alamar na yarda. Sai ta kwantar da murya ta ce, Samha, ni ba na son irin wannan abin da kike yi. Bar ganin kamar baki da ikon faɗar wani abu akan rayuwar Haidar. Samha, ke kika haife shi, babu wanda ya isa da shi sama da ke. Yau idan ba kya son Farid ya tafi da Haidar, idan kika ce a'a, magana ta zauna, babu wanda ya isa ya ɗaga ta. Ina sauraron ta sai da ta sanya aya sannan na ce, anti tabbas ni na haifi Haidar, amma ni ina ganin Farid a matsayin mahaifin Haidar ne. Kamar yadda uba yake da iko akan yaronsa halak malak, ni kam na bawa Farid Haidar ko bayan raina anti, kuma idan suka bar gidan nan a yanda zai kula da shi da kuma lafiyarsa anti, ko ni iya abin da zan iya yi kenan. Shi kuma sai in iya cewa zai fi ni, domin kuwa shi likita ne. Da ido ta kafe ni ko kiftawa ba ta yi, sannan na ce, ni kaina yaya Farid yana da iko da ni, bare kuma Haidar da yake ikirarin gudan jininsa ne. Yanda yake nuna ma Haidar soyayya, ko uban da ya haife shi iyakacin abin da zai yi masa kenan. Ina gama faɗin haka na tashi na bar falon. Ita kuwa Anta Amina mamaki ta shiga yi. Tabbas abin da Samha ta faɗa gaskiya ne, kuma ta ji daɗinsa sosai, dan babu wanda zai ce baya son ya ji an yabi nasa. Murmushi ta yi tare da fatan Allah ya sa Samha rabon Farid ce, domin idan har Farid ya same ta ya yi dace. Sannan ta riga da ta saka a ranta babu wata mace da za ta iya zama da Farid ɗin a yanda yake nuna wa Haidar irin wannan kulawar sai mahaifiyarsa, domin ta san sarai idan dai akan Haidar ne to fa sai dai su ɓata da kowa. Haka ta gama saƙa da warwara ta tashi ta bar falon. Waya ta ɗauka ta kira mama, don duk fushin da take yi da ita a lokacin da daɗi ya sanar mata da bata da lafiya sai da hankalinta ya tashi. Ta yi kamar bai dame ta ba ne, amma kuma yau ta kasa daurewa. Har ta yi niyyar buga mata waya, sai kuma kawai ta yanke shawarar zuwa ganinta, amma ba za ta sanar mata ba, sai dai kawai ta ganta kamar yadda ta saba yi don ganin irin rayuwar da Salma take ciki. Falo ta fito ta fara kwala wa Samha da Suhaim kira. Fitowa nai na ce, Anti gani. Zama ta yi tare da cewa, Najeriya zan tafi. Da mamaki nake kallon ta na ce, Najeriya kuma lafiya ko dai wani abu ne ya faru? Murmushi ta yi ta ce, babu abin da ya faru. Kin san wata cousin ɗinmu da take Kaduna ko? Ya mata kai ne na ce, na san ta mana, har mun taba zuwa gidan ta ma ni da ke. Allah dai ya yi miki albarka, kin san ta. To ita ce ta haihu jibi suna, da ba zan je ba sai kuma kawai yanzu na ga ya dace na je. Ai kam dai anti da kin sada zumunci. Zan biya Kano mu tafi da Salma ma. To anti, Allah ya tsare hanya. Mun yi waya da Salma, ai mijinta yayi tafiya, kawai sai ki koma can ko kuma ita ta dawo nan. Idan kuma za ki je Najeriya din sai ki shirya mu tafi tare. Jin ta ambaci Najeriya har sai daga bana ya faɗi. Na rasa me yake faruwa da ni, amma daga an ambaci sunan wannan ƙasa sai na ji duk na shiga cikin damuwa. Da sauri na ce, a'a ba zan je ba. Zan kira Salma na ji yanda za a yi. Zan je din ne koko ita ce za ta zo? To shikenan, ai duk da kuka yi daidai ne. Tashi na yi don tafiya ɗaki na. Jin sunan Najeriya kaɗai ya haifar min da wani irin ciwon kai. Sosai na ji na shiga damuwa. Sai kawai na shiga ban ɗaki na ɗauro alwala, na yi addu'a na kwanta barci. Kafin Haidar da Farid su dawo, don su ma yau za su tafi wajen da ban ma san inda za su je ba. Anti kuwa da kallon tausayi ta bi Samha, a ranta tana ƙara jaddada Allah ya isa ga wanda yi wa Samha wannan mummunan abin. Daidai nan Suhaim ya ƙaraso ya ce, menene kike tunani haka momi? Dago da kanta ta yi ta kalle shi ta ce, Baka iya sallama ba ne kai? Wallahi momi, sau uku na yi sallama amma kin shiga duniyar tunani baki amsa min ba. Ya faɗa tare da zama kusa da ita. Duk ya biya damu ya ce, me yake damun ki momi? Wallahi babu komai Suhaim, kawai dai ina tuna rayuwar Samha ne, shine kawai nake jimami ni ne kaɗai. To momi, sai addu'a kawai, kuma akwai kotun Allah, wata rana dole ne mu girba abin da muka shuka. Haka ne Suhaim, Allah ya yi mana jagora. Gobe zan tafi Najeriya. Ido ya zaro ya ce, momi da gaske? Kwarai kuwa, dan Allah momi ki tafi da ni. Aikin kafa, kai da ka ji tafiya to fa sai hankalinka ya tashi, tsabar kafarka tana yi maka ƙaiƙayi ko? Ki faɗi ko ma menene, amma ni dai sai na je. Ka shirya ka bi Farid. Fashewa ya da dariya ya ce, wa ya aike ni? Baki ga ko Samha bata ce za ta je ba? Dariya ita ma ta yi ta ce, to dama ita Samha me yasa za ta je? Ya ce, nawa kaɗai kika sani, ai ita har ta fi ni son tafiya yawo, ai mijinta na da aiki. Na ce kai kenan, na faɗa a daidai lokacin da na ƙaraso falon dan barcin ya ki ɗauka na. Ya ce ke malama, Allah ya tsare ni da zama mijinki, ai ke sai Farid. Oho, dama abin da ba za ka samu ba sai ka haɗa shi da baka so ko anti? Kwarai kuwa ‘yata, ai ke kin fi ƙarfin mutum. Kallon anti ya ce, dan Allah bar biya waccan, ba ta da abin yi, ki tafi da ni kawai. To sannu mai abin yi. Kai na ga duk cikin abin yi ne zaka bar ofis ɗinka ka tafi yawon buɗe ido ko? Samha, ba fa da ke nake magana ba. Fashewa ne da dariya na ce, ikon Allah, ga ƙato da shagwaba. Filo ya ɗauka zai jeho min, anti ta ce, Samha zo ki wuce ɗakin ki, kai ma tashi ka bani waje, ko da kun haɗu sai masifa. Juyawa na yi zan tafi, shi kuwa ya ce, momi dan Allah zan je. Ta ce kai ne Amina, na ga ta kaina. Suhaim, maza shirya mu tafi. Tsalle ya yi tare da rungume anti yana ta zuba mata godiya. Washe gari Amra tun safe ta shirya ta nufa asibiti, ko da zuwan ta ta tarar ƙawarta na jiranta. Gaisawa suka yi kafin ta ja ta suka nufi ɗakin duba mara lafiya. Sai da ta ƙare mata kallo kafin ta ce, ni kuwa Amra kamar baki da ciki. Zaro ido Amra ta yi ta ce, ke da Allah a asibiti fa aka tabbatar min. Gaskiya ni dai ban yarda ba. Yanzu ga roba can, ki je ki ɗauka ki yi fitsari. Zan auna domin na tabbatar. Maganar gaskiya ni sauri nake yi. Ki ban maganin kawai na tafi. Maganin ta ciro ta miƙa mata ta ce, gashi yana da matuƙar hatsari. Guda ɗaya zaki sha. Idan kika sha biyu wallahi zaki iya rasa rayuwarki. Daga ɗaya babu ƙari insha Allah. Ki duba na miki transfer. Duba wayarta ta yi ta ce, na gode sosai. Har 500 sun yi yawa gaskiya. Kar ki damu. Ai idan zan samu biyan buƙata abin da yafi wannan ma za a yi. Ficewa ta yi daga asibitin da wani murmushi akan fuskarta ta ce, na rantse da Allah guda uku zaki sha yanda ko shurawa ba zaki yi ba. Daga nan sai mama ta yi rayuwa a cikin farin ciki da kwanciyar hankali. Ko da ta isa gida wanka ta yi ta yi sallah, yau kam sosai take cikin farin ciki. Hakan yasa ta shiga kicin don shirya wa Amir abinci mai rai da lafiya. Tana girkin tana yan waƙoƙinta irin na wanda ke cikin nishaɗi ne kaɗai zai yi su. Sai ta gama girkin ta tsaf ta gyara gida kafin ta shiga ta sake wani wankan. Ta tsantsara ado na kece raini tare da zama a falo tana jiran Amir. Duk ta kosa gobe ta yi don ta samu damar cika burinta akan Antarabi. Iman ce ta fito daga ɗakin ta ɗauke da ledan maganin Antarabi. A ƙasa ta same ta a zaune. Ƙarasawa ta yi inda take ta ce lokacin shan magani yayi. Bata fuska anti ta yi ta ce ki bari idan aka ɗan jima zan sha. Ita ma Iman ɗin bata fuska ta yi kamar wadda ta tsare wata ƙaramar yarinya ta ce a'a anti, yanzu fa za ki sha wannan maganin ko kuma na yi miki ɗora. Dariya anti ta yi ta ce kawo na sha ko don na samu salama. Miƙa mata maganin ta yi ta karɓa ta sha sannan ta ce ko kefa kamar dai wata ƙaramar yarinya, haba dan Allah anti. Taɓe baki ta yi ta ce ai baki sani ba, da na sha magani fa gwara a yi min allura. Ni kuwa bana son allura, gwara na sha magani ko guda nawa ne. Ashe ke yar wahala ce, ta faɗa tana dariya. Iman ta ce wai ni kam anti yaranki nawa ne? Shiru anti Rabi ta yi kamar kar ta amsa sai ta ce ban taɓa haihuwa ba. Cikin da na samu ma bai kai wata 5 ba na yi ɓari. To wani rabon bai ƙara shiga ba har mai gidan nawa ya zo ya riga mu gidan gaskiya. Allah sarki, Allah ya ji kansa. Amin. Wallahi Iman sosai nake jin tsoro domin likita ya bani cewa tabbas mahaifata ba za ta iya riƙe wani jinjirin ba. Shi yasa hankali na duk ya biya tashi. Kar ki damu, insha Allah za ki haife shi cikin ƙoshin lafiya. Babu abin da zai faru. To ni dai ko na rasu na bar miki beban amana, ki kula min da shi dan Allah. Insha Allah ma za ki raina abinki da kanki. Da na yi farin ciki idan har hakan ta kasance wallahi. Sai dai kuma kana taka Allah yana nashi. Haka ne kam anti. Hira suka ci gaba da yi har lokacin da za su ɗaura girki yayi. Haka suka nufi kicin suka fara haɗawa suna hira abinsu. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba, ko zan